أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu zuwa wannan lokaci mai tarin albarka, a wannan rana ta Arfa, rana mai babban rana mai albarka. A hakika duk wanda Allah ya kawo rayuwar shi irin wannan lokaci, to lallai hakika ya cancanci ya gode ma Allah. A taƙaice ina so in ɗan yi bayani game da a siga na kabarbari da suka zo a shari'a, da ma'ana wanda su ne masharu a waɗannan kwanaki guda 10 na Zulhijja, musamman irin a ranar Arfa. Ana so musulmi tun daga ɓullowar watan Zulhijja, ranar 1 ga wata, to ya an shar'anta a yawaita kabarbari. To kabarbarin nan ya suke? Akwai siga da take wata zo masharu'iya, shine kamar haka. Akwai Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan siga ta farko kenan. Au yusallith, ko kuma mutum ya maimaita su uku, ma'ana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan siga ta biyu kenan. Ko kuma Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukuratan wa asila. So dukkan waɗannan dukkan su sun zo ga shari'a, waɗannan sigogi guda uku da makaranta. To ana so mutum ya yawaita wannan kabarbari a cikin waɗannan kwanaki, musamman lokacin Arfa. Saboda haka, yan uwa musulmi, zan tsaya a nan wurin. Ubangiji Allah ya amshi ibadojin mu a wannan rana mai albarka, kuma Ubangiji Allah ya mana afuwa, ya gafarta mana zunubanmu. Fitintunu da muke ciki a wannan zamani a cikin ƙasarmu ta Najeriya, Ubangiji Allah ka albarka wannan rana, Allah ka ɗauke mana. Ubangiji Allah ka mana afuwa, Allah ka sauka mana da alkhairai wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.